Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu yau ma za mu yi muku magana ne akan mai da za ki haɗa na gyaran nono, mai da za ki yi amfani da wasu sinadarai guda biyu zuwa guda uku, wanda waɗannan sinadaran su za ki yi amfani da su ki sarrafa su ki haɗa mai da za ki na shafawa a nononki, wanda in dai kin shafa, da wanda take so ya girma, da wanda take so ya ciko, da wanda take so ya tsaya, duk za su ga sun samu sauƙi a wannan matsala ɗin ba tare da sun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka, sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka, sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawa sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu so su haɗa mai na gyaran nono, to waɗannan sinadaran su za a nema. Za a nemi garin hulba ko 'ya'yan hulba kamar cokali 2, 'ya'yan hulba cokali 2, sannan sai a sami 'ya'yan habbatis sauda su ma cokali 2. Hulba da turanci take ake cewa fenugreek seeds, ita kuma habbatis sauda ake ce mata black seeds ko black caraway, black seeds ko kuma black cumin seeds, tu habbatis sauda haka ake ce mata. Hulba kuma ake ce mata fenugreek seeds. So waɗannan abubuwan su za a nema, sai a nemi man zaitun mai kyau. Idan aka samu man zaitun mai kyau, sai a samu ɗan garwashin wuta, ba ma'ana ba wuta tana ta ci za a yi ba. Ɗan garwashin wuta, ko kuma idan a gas ne ko a waye, sai a ɗan rage ƙarfin wutar, sai a sa tukunya, sai a ɗan zuba man nan yana ɗan gasuwa, sai a samu 'ya'yan hulban nan cokali 2 a zuba, a sami 'ya'yan habbati sauda nan cokali 2 a zuba. Idan aka zuba sai a ɗan bar shi zuwa ɗan lokaci, ana juyawa ana juyawa ɗan minti 5 haka, yanda aka tabbatar ya yi zafi sosai, sai a sauke, sai a bar shi ya sha iska. Idan ya sha iska sai a tace. Idan aka tace, to wannan man shi za kina ɗauka sai kina shafawa, ya zama shi ne man da za ki shafawa, shi ne wanda ake shafawa a nononki. In kina shafawa to za ki ga yana cikowa, ya daina zubewa, kuma yana ƙara girma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.